Da jirgi yake yawo, za a aje shi Zaria, zai ɗauka ya kama yawo da jihar Zamfara, tunda da mu yake yawo. Kuɗinmu ne yake shan mai da su, kuɗinmu ne yake kaza, kuɗinmu ne yake kaza. To wannan ya je, ya je, ya je, ba mu tunanin yanda wani ya kashe kuɗi yana yawo a iska shi ma zai kasa. To don haka ya kamata mu ƙara gode ma Allah. In convoy da ake magana, kafin ya zama gwamna, in ka ga convoy ɗin shi ya fi na gwamna. His Excellency bai buƙatar komai, Zamfara ce a rayuwar shi, Zamfarawa ne a gaban shi. So gaskiya duk Najeriya ba mu sama jihar da ta yi sa'a ba a karon farko irin jihar Zamfara. To mu kuma aiki ya rage gare mu, dan ba shi kaɗai Allah ya ba sa'a ba, har da mu.
Kamar ya ke na aiki ya rage ga al'ummar jihar Zamfara?
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahsanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Bahsan Online TV.
Masu kallonmu da sauraronmu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan Online TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Kuma a ci gaba da kawo muku rahotanni na musamman da tattaunawa kama da kuma a ci gaba da kawo muku rahotanni na musamman da tattaunawa kama da masana da 'yan siyasa. Karon farko muna tare da Honorable Abdullahi Bello, wanda tsohon jagora ne a jam'iyyar NRM mai alamar ƙudan zuma, kuma wanda aka yi gwagwarmaya da shi a kafuwar wannan gwamnati a wannan yanki na ƙaramar hukumar mulkin Gusau. Sunana Yusuf Hashimu Sani, ni ne zan jagoranci akalat wannan shiri tare da abokiyar aiki Sadiya Yusuf. A cikin wannan shiri na Harshenka Alƙalinka za mu tattauna tare da shi a kan abin da ya shafi gwamnatin jihar Zamfara da kuma sabuwar gwamnatin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare. Honorable, gashi muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
To barka ka dai, Haji Yusuf.
Wannan shine karo na farko da ka ziyarci wannan gidan TV, duk da yake Allah mun sha mu haɗa lokaci na tattaunawa, kuma ƙarshe Allah bai haɗuwar ba. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah.
Allahu rabbul alamin.
A cikin wannan shiri mun ga tun da ka shigo wannan wuri kana ta motsi da baki, irin akwai abubuwan da kake so ka isar saƙo ga al'ummar jihar Zamfara. Shin da wace ka zo, kuma wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara a cikin wannan shiri na Harshenka Alƙalinka?
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, amma ba'd, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wato Haji Yusuf, ba ni kaɗai ba, duk ɗan Zamfara to yana da abun cewa. Dan inda aka fito an ga inda aka fito, sannan inda aka dosa ma mun ga inda aka fara.
Na'am.
In ya kamata mu gode ma Allah. Mun yi gwamna a karan farko, mun yi Yarima, ya zo ya tafi.
Na'am.
Mun ga His Excellency Mamuda ya zo ya tafi. An zo an ga Abdulaziz, ko da yake in ce Brigadier General, dan tsohon soja ne, da ya riƙe mu tamkar sojoji. Abdulaziz a kai ko gwamna na yanke hukunci da sai abin da ya ga dama. To bayan wucewar shi kuma mun ga Dodo, duk sun zo sun tafi. Amma cikin ikon Allah ba mu taɓa samun nagartaccen gwamna ba kamar irin Dr. Dauda Lawal Dare. Yana da kariya mai kyau, mun san aƙidar shi in Dr. Dauda Lawal Dare. Na farko dai yana da ilimi. Na biyu kuma ya waye, yana da ilimin addini, yana da na boko.
Kamar wace irin wayewa?
E to in kana Najeriya aka ce ka waye, yanzu wanda ke Zamfara zai ce, "Ah, ai baka taba zuwa Kano ba, bai waye ba." To ina tunanin ko shi za a ce Dr. Dauda Lawal Dare in ƙasa nawa ka je a duniya, ba zai iya faɗa ba. Duk iyakar wayewa.
Ya samu wayewar garuruwa da dama.
Duk ƙwarai sosai, ba ma Najeriya, ƙasashen waje sosai.
To kana ganin ba su wane wannan wayewa ai ba ita ce mulki ba. Saboda wasu masana suna iya cewa za ka ga mutum professor ma ne. Harkar mulki ba magana wai wayewa ba ne ba ko professorship ko doctorin da sauransu. Kana iya samun wani ɗan sakandarian in ya fi iya gudanar da al'ummar mutane sai a fi jin daɗin shi.
Wato abin da ya sa na kawo maganar wayewa. Yanzu wanda bai san komi ba aka ɗauke shi aka ce shi ne gwamna. To buƙatar shi
Kamar wanda bai zauna kenan da mutane iri-iri.
Iri-iri ba, bai je buƙatar shi in je ƙasa kaza, in je ai mun yi gwamnan da jirgi yake yawo. Za a aje shi Zaria, zai ɗauka tawo ya kama yawo da jihar Zamfara. Tunda da mu yake yawo. Kuɗinmu ne yake shan mai da su, kuɗinmu ne yake kaza, kuɗinmu ne yake kaza. To wannan ya je, ya je, ya je, ba mu tunanin yanda wani ya kashe kuɗi yana yawo a iska shi ma zai kaza. To don haka ya kamata mu ƙara gode ma Allah. In convoy da ake magana, kafin ya zama gwamna, in ka ga convoy ɗin shi ya fi na gwamna. His Excellency bai buƙatar komai. Zamfara ce a rayuwar shi, Zamfarawa ne a gaban shi. So gaskiya duk Najeriya ba mu sama jihar da ta yi sa'a ba a karon farko irin jihar Zamfara. To mu kuma aiki ya rage gare mu, dan ba shi kaɗai Allah ya ba sa'a ba, hadda mu.
Kamar ya ke na aiki ya rage ga al'ummar jihar Zamfara?
To abin da yasa na ce aiki ya rage gare mu, abin da ya kamata mu mai addu'a, manufofin da ya zo da su, Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya bashi ikon cika wa'innan manufofin, kuma Allah ya taimake shi, Allah ya kare shi daga sharrin makiya. Saboda ita siyasa tana da wani abu. Yanzu ba insecurity ba ne ya shafe mu, wani na nan saboda yana ganin cewa ah, to ya za a yi ni ban kawar da insecurity ba, just wannan ya fara wata ɗaya, to ya za a iya magance insecurity? To bari in koma tun da dama
Mutane suna ganin kamar abu ne mai wahala a ce a kawo ƙarshen insecurity nan da shekara ma, wai wasu na tunanin da shekara ma 2 ba za a iya kawo ƙarshen wannan rashin tsaro.
To
Amma shi kuma na ga yana try ɗin best ɗin shi, kullum yana ganawa da security, kullum yana ganawa da security. Ba ka gani kamar kenan za a iya cin yana iya samun cin galaba akan wa'annan abubuwan na rashin tsaro?
Wato in Allah da za a ci galaba. In wa'inda ke ganin kamar ba za a ci galaba ko zai kai shekara kaza, to idan za ka bincike su ko za ki bincike su, Hajiya Sadiya, sai kin ga in one way or ko da wannan kwaye ko kila suna supporting wani abu. In muka lura, His Excellency ya fara magance tsaro daga grassroots. Ba sai lallai ka yi fighting da bandits ba, amma dai za mu gan shi ya je wurin chief of defense, za mu gan shi ya je ina. Me ya kai shi? Issue na security ne, magana ce ta security ta kai shi, saboda yana da makamai, ai ba shi zai yi fighting ba. Sannan bai da soja, bai da police, bai da DSS, bai da kaza, bai da kaza, amma dai a jiha shi shine chief of security. To dole sai ya nemi haɗin kansu. In waccan gwamnatin kun yi ƙoƙari, yanzu menene mafita? Sai sun ba shi wa'annan wa'anda kuma abubuwa ne wa'anda ba sai an zo an bayyana ba. Amma dai abinda nake ba da shawara a wannan ma, in kana Zamfara, dan Allah ina kira mu aji adawa a yanzu, saboda siyasa tana da lokaci.
Ba magana APC,
A'a, to yanzu in an kawo hari, Hajiya Sadiya, sai a ce dan PDP za a kawo hari? Kan mai uwa da wabi ake yi. An ɗauki ɗan APC nan, an ɗauki ɗan PDP nan wurin. So amma dai mu yi addu'a, Allah ka taimake mu, Allah ya bashi ikon kawar da wannan matsala. In Zamfara ta zauna lafiya, tunani na duk da ɗan APC da ɗan PDP da ɗan APGA.
Amma wai ya kake gani yanzu matsalar ruwa da ake fama da shi a jihar Zamfara? Duk da dai ya yi iya ƙoƙarin shi kwanakin can, ya je gidan ruwa an yi gyare-gyare, an samu an karɓi wasu injina da aka ba da kyauta ko?
Wannan gaskiya ne.
To amma har yanzu ana fama da rashin ruwa.
To yanzu in tambaye ki, in matsalar da aka isko tana da nauyi sosai, amma dai cikin ikon Allah da yake yana da zeal ɗin ya taimaki Zamfara, Allah ya taimaka aka samu taimakon wasu injinona, cikin takaitaccen lokaci an samu wadataccen ruwa a cikin garin Gusau. To abinda ruwan da aka shekara 4 ba a samu ba, cikin takaitaccen lokaci an samu. To daga baya sai aka zo aka samu wata matsala.
To kila ba injiniya ba ne. So amma saboda abu ban taɓa ganin ran shi ya ɓaci ba tun da muke kamfen, wallahi sai da ya je wata board na ga ya nuna ɓacin. So amma dai in Allah ya yarda, matsalar ruwa ta ƙare a cikin garin Gusau. Eh, ba ma Gusau ba, ba ga mu da Bakalori ba. Ai abin da muke fata, ana taimaki wannan gwamnatin, duk wanda a jihar Zamfara ya ga ruwan famfo a gidan shi. Shi ne fatan mu. Amma Gusau ma ni abin da na ɗauka ma gobe gobe za a samu ruwa Gusau. Saboda ga mu ga Baga, amma Tsafe kuma sai an ba su ruwa daga wuri kaza. Abin da muke tunani, in Allah da matsalar ruwa a garin Gusau ta ƙare. Illa abin da muke kira da shi, a taimake mu kamar yadda ake da ƙudurin taimakon Zamfarawa, to ba Gusau ba, ruwan nan su kai kowace local government across the gaba ɗaya cikin jiha.
To honorable, kasancewa lokaci za mu taƙaita al'amuran. Yankin ka na Mada yana ɗaya daga cikin yanki wanda yake fama da matsalar tsaro.
Kwarai kuwa.
A gwamnatotan baya an sa samun hare-haren 'yan bindiga haka da sauransu. Ya kake ganin ƙoƙarin wannan gwamnati na shawo wannan matsalar tsaro a wannan yanki naka?
To alhamdulillah, Haji Yusuf, zuwan wannan gwamnatin ko kafin ta zo dai kullum muna samun hare-hare na yau da gobe. Za a shigo a ɗauki wannan, za a shigo a kashe wannan, akwai garuruwan da za a sa haraji ma, za a sa kaza, za a sa kaza. To amma dai cikin ikon Allah, cikin ikon Allah, ko yau ma da na kwana. Amma dai ba mu taɓa samun sauƙi ba irin cikin sati, kusan sati ɗaya. An taimake mu daga state government, an kai muna jami'an tsaro, an kai muna motoci, an kai kaza, an kai kaza. Kuma dama matsalolin da muke samu bai fi a ce akwai jami'an tsaro ba, amma suna jiran oda, kila a ce ga wasu sun zo, ko bindiga aka tayar za su ji tsoro. Ko kuma a yi ƙoƙari a kai ma a yi ƙoƙari a dakala harin su. So amma dai alhamdulillah yanzu mun sama gwargwado dai ba a kawo wannan harin. Ban ce babu su ba. Eh, amma dai abinda muke fata, Allah ka ba wannan gwamnatin ikon kawar da su. Eh.
To kasancewa kana ɗaya daga cikin wanda aka gudanar da kafa wannan gwamnati kuma ka ba da gudunmuwarka. Yanzu in ka yi aron gama da shi sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara, wani irin shawarori za ka ba shi a wurin shi, sannan kuma a dunƙule wani shawarori za ka ba al'umma, saboda kasancewa yanzu wannan gwamnati iyakar ta sati 3?
To in a ce zan haɗu da Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, akwai shawarwarin da zan bashi. So amma kamar ma na in sai in ce kamar na haɗu da shi. Dan tunda gani da Baksan, na san kuna tare da shi, yana ɗaya daga cikin midiyan da yake hulɗa da su. Na farko, Zamfarawa an ɓata mu. Dan menene an ɓata mu? A ce mun lalace sai wai wani gwamna ya baka sa ko kuma ya baka ragon layya. Iyakan lalacewa kenan. Amma dai gwamnati ta riƙe kuɗinta, ta ma al'umma aiki, a yi gyara.
To ba ganin wannan al'ada ce na gwamnatota? Ina ganin tun da aka kawo jihar Zamfara tun 99 ana gudanar da ba da wa'annan abubuwa wanda ake dan samun relief fund.
To alhamdulillah, tun da ka ce al'ada ce, ai ba aya Allah ba ce, ba Qur'ani ba ne balle a ce za a A'a, to yanzu me amfanin a bari mu ɗauki Mada da na fito.
Amma ka san wani irin sabo da abu.
An ce gwamna ya tura sa biyu a ba esco, saura kuma a ba dattawa. Amma kuma akwai ɗalibi sama da 3,000 da ya shekara 5 bai anshi WAEC ɗin shi ba. To da a sai muna sannan a sai ma mutum huɗu ko mutum 10 sa, da a biya wa'innan kuɗin na ɗalibai su anshi jarabawarsu, bayan sun anshi jarabawarsu ta taimake su su je makarantar gaba, ko nake tambaya, wane yafi zama alheri?
A to ai kaga wasu ba za su yi tunanin wannan ba, kawai dai ana dai tunanin abin da za su. Inda a ce mutanen suna tunanin abin da ya fi zama alheri gare su, da a baka magana ka, da a baka sa ko rago. Ƙwara an samu dai matsala, a samu rashin, a samu tsaro, ka gane, ko kuma ruwa da wanda A kawo ruwa, saboda yanzu ba ka ga jarka ₦80, naira To ni a tunanin na ma ƙwara a kawo muku ruwa ma garin ku ku sha.
Ruwa da hanyoyi. To kin gani nan ma kenan. Ya fi sauƙi.
Ya fi da
To amma kana ganin gwamnati ba haɗi gare ta ba? Gwamnati tana iya biyan WAEC, ta biya NECO, kuma ta kawo ruwan sha, kuma ta ba da wannan palliative ɗin.
Eh, wai muna magana Maganar shi haka ne.
Gwamnati na da faɗi. Tsakani da Allah, ni yanzu ina tausayin Dr. Dauda Lawal Dare.
Ɓannar da ke cikin jihar Zamfara ta mai yawa. Yanzu akwai wani saman hanya, akwai wani rami da na buga, sai da na yi fakin na ɗauka ma taya ta cire. To hanyar ma da kenan, ina ga hanyar Ɗan Sadau, ina ga hanyar Magami? Sannan ba hanya, ba tsaro, ba ilimi, asibitota yan Komi babu, ba facilities, ba kaza, ba kaza, ba equipment, ba
Komi. Amma kana ganin abubuwan nan duk yana iya ɗaukar sa.
Ai shi na sa
Mutane suna cewa shi bai saba da abin nan ɗin siyasa ba, kamar kawai ya riga ya saba aikin ofis ne, yanzu kuma gashi ya jefa kanshi cikin wannan abun nan na gwamnan jihar Zamfara, kamar ba zai iya ɗaukar ɗawainiyar jihar Zamfara.
To ai magana ta ta farko Magana ta ta farko na ce mu yi addu'a.
Kai a tunaninka ne zai iya kawo wannan abu?
Ai Allah ya taya shi riƙo.
Allah ya taya shi.
Ai in muka ce Allah ya taya shi riƙo, ko da mu muna tunanin ba zai iya ba, in Allah ya taya shi sai su yi, sai ya yi da hikimomi na Ubangiji.
Dole sai an taya shi kenan.
A wannan mu yi addu'a, kuma ina ba mu shawara wurin addu'a, wallahi mu cire wata siyasa ko ni. Babban tashin hankali yanzu ina ga kama kafin zaɓe ne, akwai yan, ba zan faɗa ba tunda yan jam'iyyar adawa ce, gasu ce na zo na soke su. Ina zaune aka kawo wata shinkafa gwangwani gwangwani.
Aka karkasa.
Aka kakkasa. Sannan ana tuhumar wanda ya zo da kayan ya kwashe kusan buhu 100. To yanzu an yi dan a ba talaka, ko da gwangwanin gwangwanin ne, to bai kai gare su ba.
Bai kai ba.
To Hajiya Sadiya, da ayi wannan, da ayi hanyar da duk wanda ya taso zai bi, ko kuma ɗan talaka da bai iya biyan kuɗin makaranta, ko kuma an biya mai, ko kuma ma'aikatan nan, malaman nan da ƙila malami bai da wadataccen albashi, in ya je zai haɗa aikin shi da kasuwa, an taimake shi, an inganta mai rayuwar shi, zai tsaya ya ba ɗalibi ilimin da ya gabata da ya kamata.
Sosai. Ɗalibai sosai.
Shi ne taimakonmu. Amma mu cire wani tallafin sallah, wani tallafin azumi, ba shi bane a gabanmu. Abun da nake tunani, ɗan kasuwa yanzu in ana sayayya, in ana hada-hada kasuwanci, zai taimaki wani. Manomi in ana akwai tsaro, zai taimaki wani.
Kuma magana ka zan iya cewa kamar iyaka ne da gaske. Tunda dai yanzu da a zo a kawo muku sa ko raguna, ƙwara a gyara muku titi da at least zai yi shekara ƙila 20, 30 har bayan kakanni ana amfani da wannan titin.
Ƙwarai kuwa.
Ya fi da son da za a rarraba nama ma ƙila ka samu ɗaɗɗaya.
A'a, to wanda ya arziki kenan. Sai dai ki ji har faɗa ma yake kawowa. Wallahi bari in faɗan miki, akwai radda aka raba wasu kaya kusa da ni. Da aka fara faɗa, ni na ɗauka ma bandit ne na kawo. Wai ko da yana zuwa kuma sai naga an yi kaca-kaca da kaya, taliya nan wurin, menene, jidali ne ake kai muna.
Wallahi to ai abun da yasa ake wani in a tunanina dai kamar saboda jihar Zamfara ba abinci, ba sana'a yi, babu komi garin, komi babu.
ba
To shi yasa kaga ake amfani da wannan dama ana kawo taliya.
To bari in baki sirri. Kin san mun sama wannan abun tun lokacin limamin canji aka ce mai tsohon gwamna na yamma, Yarima.
Yarima.
Ai duk burkucewar Zamfara, duk burkucewar Zamfara Yarima ya burkutar da ita. Yanzu na je na matsayina a ce ni ne gwamna, na je na siyo tirela 10 ta shinkafa. Ina iya rubuta in ce na sai tirela 100, na sai a kaza. Ai ba mu sani ba. Ai kayan nan ma ya kamata a ce muna ansa su muna kuka. Saboda kila gwangwanin shinkafar da aka baka, an baka shi ana sayar da shi shago, kila an baka shi ana sayar da shi 300 ka shago, an baka shi akan 900. Ai duk gwamnan da ke irin wannan, nan da nan figa ce kurin zai gyara. Da an ƙara zero lissafi ya canza. Kai da a cikin gona baka sani ba, kana murnar ka anshi taliya, kana murnar ka anshi shinkafa, amma dai an yaudare ka. Wannan an kashe mu ne wallahi. A Najeriya mu muna cikin waɗanda an ban mu baya sosai, mun koma kamar mabarata.
To da ƙarshe kenan, wace irin fata za ka iya ma al'ummar jihar Zamfara, kuma fatan nasara da kuma sannan shawara matasa su tashi su nemi aiki?
To gaskiya zan fara da matasa. Abin da yasa zan fara da matasa dan ni matashi ne. Shawarar da zan ba matasa, dan Allah. Eh, ba zan ce a bar siyasa ba.
Magidanci ya kai.
Ai to amma shekara ta nawa?
A kai dai magidanci.
Eh, magidanci ne, amma dai ina da ƙananan shekaru.
Da kaga wasu matasa sun raina sana'ar napep. Ni sai in kamar ma a jihar Zamfara kawai ake raina sana'a.
Abinda nake
Zaka ga matashi maki ya tashi ya nemi, ko da ni wallahi ko Inda ni namiji ne, Allah kuwa zan iya gadi don in samu abin da zan ci. Saboda in ka je kai gadi da wanda ya je ɗan wanka ya zauna, za ka zo ma ka bashi wani abu kai da kai gadin.
Abin da nake ba matasan mu shawara, kada a raina sana'a komin ƙanƙantarta. Dan in zan baki tarihin rayuwata, na yi kaza, na yi kaza. Yanzu nan ban zo nan ba sai da na je gona. Yanzu zaki gane ki ce ma yana noma? Sai da na je gona. Komin ƙanƙantar sana'a, kiwo ka yi, amma ka dogara da sai wane ya baka, to wallahi akwai ina sai ka jira na gwamnati.
Ka yi abunka. Ko sai ka jira na gwamnati ya
Lodi ya yi yawa. Kar manta aiki zaka karatu zaka ƙare, aikin ma yayi wahala. To amma in Allah ya taimake ka kana da sana'a hannunka, lokacin da wani abu ya zo ƙarawa za ka yi. To kuma ita al'ummar Zamfara gabaki ɗaya, na farko mu yi haƙuri. Saboda gwamnati yanzu yanzu ta fara, harsashi ne aka aza. Ba mu kawo inda za mu ma wannan gwamnatin in za mu yanke mata hukunci ba. Shin ina ta dosa, ana iya ko ba iya? Mu yi haƙuri don Allah. Bayan mun yi haƙuri kuma mu roƙi Allah, Allah ya taimaki gwamnatin nan. In ka yi addu'a, in Allah ya taimaki gwamnatin nan, ba ɗan PDP kaɗai ya taimaka ba. In aka samu sauƙi yanzu ruwa da aka yi, ɗan PDP ya sha ruwa a jihar ɗan kwana 3 nan ko sati ɗaya da aka samu ruwa gidan ɗan To in aka ce muka roƙi Allah wannan abu ne kowa ya yi affected.
Kowa ya ɗan samu.
To dan Allah mu roƙi Allah. Sannan ita gwamnati muna ƙara ba ta shawara da Allah. Alƙiblar da ta ɗauka mai kyau ce. Dan Allah ta yi focusing akan alƙiblarta. Mu samu musamman tsaro. Dan akwai wanda wallahi ran nan ina hira da wani ya daɗe, ya fi shekara bai bacci gidan shi. To ire-iren wa'innan matsalolin in Allah ya taimake mu muka magance su, tunda ta ɗauko alƙibla mai kyau. In Allah ya taimake ta aka magance matsalar tsaro, sai an magance matsalar tsaro za mu yi tunanin hanya, za mu yi tunanin yanzu aka tura Menene sai wannan shine gaba.
Ilimi.
To muna roƙon gwamnati da Allah, ɗabi'un da ta zo da su da aƙidunta masu kyau ne, da Allah ta riƙe haka, kuma Allah ya taimake ta, Allah ya kare ta daga miyagun ƙaddarori. So shine shawarwarin da zan ba gwamnati.
To mun gode.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji, tsawon lokaci muna tattaunawa tare da Honorable Abdullahi Bello Mada, kuma tsohon ɗan siyasa kuma tsohon ɗan gwagwarmaya da ƙananan shekaru wanda aka kafa wannan gwamnati, inda ya zo ya ma al'ummar jihar Zamfara fashin baƙi da kuma wannan sabon zababben gwamnan jihar Zamfara. Honorable, muna godiya bisa ga lokacinka da ka ba mu da kuma wannan tambihi a cikin wannan shiri na Harshenka Alƙalinka.
Alhamdulillah, na gode Haji Yusuf.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.